Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A tare da ni a daidai wannan lokaci ina tare da wani matashi ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum. A wannan karo za mu sake tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi halin da ake ciki a jihar Zamfara, wanda wannan matashin zai yi jawabi a kansa a daidai wannan lokaci. Haka ma zai yi tsokaci akan irin jajircewa da irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Zamfara yake yi kan ganin al'ummar jihar Zamfara sun samu yin bacci da idanunsu guda biyu. Ga dai ta bakin matashin.
Ya kake ganin wannan al'amari na toshe kafar sadarwa a jihar Zamfara? Wani alfanu ya haifar kuma wani ƙalubale yake cikin wannan al'amari?
To comrade, wannan magana da ka gaya man gaskiya kusa in ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin wannan ruhe harkar sadarwa da an kai na abun nan GSM, an samu nasara yadda ya kamata. Domin ya kai ga ba wani informer wanda ka iya lalata ma jami'an tsaro aiki, kuma duk nasarar da suka samu suna samu, kuma ana ɓata masu aiki ta wannan information ɗin. Da yawa za su je wurin aiki, sai informer ya sauri ya kira wa'ancan ɓata gari ya gaya masu cewa ga yana ana nan shigowa. To don haka nan wannan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai dai abun da muke kira ga mai daraja gwamna, musamman ma nan a cikin birnin jihar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya kamata a yi ƙoƙari a saki wannan network ɗin, domin na san cewa idan a saki network cikin Gusau, mutane za su ji daɗi yadda ya kamata, kuma za su ci gaba da kasuwancinsu yadda ya kamata, musamman ma masu harkar communication. Akwai wanda gaba ɗaya bai san kowane kasuwanci ba bayan wannan harkar da masu POS, domin sakin network na Gusau ba zai sa informer ya amfana da komai ba. Idan a saki network ɗin Gusau, informer ba zai iya kiran wani na daji ba ko na ƙauye gaya mai wani abu, domin can an rufe masu network. Su kuma na can ba za su iya kiran wanda ke Gusau ba su gaya musu cewa akwai wani information ko kuma akwai wani abu. Don haka nan wanda a cikin Gusau shi ɗaya wannan abun zai iya.
To ya kamar yanzu na ji cewa a garin wasu garuruwa, ƙauyuka, wannan 'yan bindiga suna zuwa su ɗauki mutane su yi garkuwa da su, kuma bayan su yi garkuwa da su sukan zo garin da kansu kuma su nemi 'yan uwan wannan mutumin ko su ba su kuɗin fansa. To wani kira za ka yi ga gwamnatin jihar Zamfara, musamman da jami'an tsaro da kuma al'umman wannan karkara?
To gaskiya kusan wannan magana ina iya cewa ƙanzon kurege ne, saboda da yawa akwai mutane waɗanda ɓata gari za su iya gayin wannan magana. Ba zan yi tunanin wani zai iya ɗauke wani ba kuma ya zo har gida nai ya gaya masu cewa an ɗauke wani. Ina tunanin in har hakan ta faru, to jami'an tsaro sun yi sa lalaci cikin ayyukansu. Ya kamata duk wanda za a turo a ya gaya maku cewa an ɗauke ɗan uwanku, a kama shi. He is the first person wanda ya kamata ya kasance suspect. Ya aka yi ji wannan labarin? Sannan ina mutanen nan suke? Dole a kama shi, a hukunta shi, a sanya wannan abun yake.
To idan kun ba shi da hannu cikin wani al'amari, sako dai ne 'yan bindigar suka bashi, kuma musamman su 'yan jami'an tsaro, wani matakai kamata su bi doka?
To idan har ba zan yi tunanin haka ba, domin gwamnatin jihar Zamfara ko kuma in ce jami'an tsaro sun hana shiga wa'annan dazuzzukan. Ko da ma wa'anda ke shiga wa'annan dazuzzukan masu ɗaukar gawayi ne da masu harkar katako su ne ke shiga. Don haka nan me ya kai ka cikin wannan dazuzzukan har da za a baka wani saƙo a gaya ma cewa ka je ka gaya ma wane wane an ɗauke shi? Shin ya ma an kai har ka san gidansu, ka san garinsu, har ka zo ka gaya ma 'yan uwa ne cewa an ɗauke su?
To baka tunanin wani lokaci sukan yi amfani da kusanci da gari ko kuma su ce ai mun san wani? Domin ka kula, waɗannan 'yan bindigar mafi yawanci su mutane ne waɗanda suka sanannu kuma sun san mutanen gari. So ya kake ganin misali yanzu idan gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki matakai na ɗaukar idan aka zo da mutum su zo su gaya ma jami'an tsaro, domin su jami'an tsaro su ƙoƙari su samar da gano waɗannan 'yan bindiga inda suke ɓoya?
To gaskiya in hakan ta faru, shawarar da nake bayawa wanda aka turo, ko da zai zo, kamin ya je gidan mutanen da aka turo shi, ya fara branch wurin jami'an tsaro ya gaya masu ga abun da ke faruwa, sannan su zo gidan nan ne su san abubuwan da ya kamata a yi game da wannan abun.
Ya kake ganin yanayin tafiyar yaƙi da ake yi a jihar Zamfara, musamman Gashi kuma sojoji gwamnatin tarayya ta samar da su, wani kira za ka yi gare su da kuma gwamnatin jihar Zamfara?
To, ni kiran da nake yi ga gwamnatin jihar Zamfara, ba za ka yi aiki ka zura ido ba ka bi ba. Duk da mai daraja gwamna yana wannan abun, kamata ya yi a zanki sa masu ido ya suka gudanar da aikin nan. Kamata ya yi 24 hours a kasance lugudan wuta ne kawai ake yi a cikin
In ban katse hanzarin ka ba, kana nufin kenan su jami'an tsaro su shiga daji suna farautar waɗannan 'yan bindigogin domin ɗaukar matakai na musamman kansu?
Kwarai da gaske, domin musamman soja, soja ba a san shi da zama gida ba, soja daji an nashi. Kamata ya su je su ci gaba da lugudan wuta yadda ya kamata ko da yaushe, any fucking time, ba abin da suka yi bayan lugudan wuta, domin wa'annan mutanen ba za a shirya da su ba, wani sulhu baya yi. Mai daraja gwamna ya musu ɗahiri, yana tunanin cewa kamar za su yi taubasun nasuwa, kuma ba su yi ba. Don haka nan ba sani ba sabo, musamman ma irin dazuzzukan 'yan Kurmi. Ɗan Kurmi ta koma abun tausayi, abun kana iya samun mutum guda yana noma kusan buhu 1000, amma yanzu za ka same shi bai iya noma buhu 10. To kaga ya kamata irin wa'annan dazuzzukan wa'anda suna cikin matsala ya kamata a kula da su, jami'an tsaro su ci gaba da aiki yadda ya kamata, su kuma gwamnati su taimaka ma jami'an tsaro da allowances da abincin da za su ci domin su ci gaba da gudanar da aikin nan yadda ya kamata.